Suwaiba! Suwaiba! Suwaiba!
Guzaiba! Guzaiba! Guzaiba!
Gashi, duba ka gani.
Takardar mece ce wannan?
Ka duba mana.
Ta tafi ne? Me amfanin wasiƙar tunda ta tafi?
Ka duba, amfanin ta yana ciki.
Wace ce wannan? Wace ce wannan?
Suwaiba. Ban san ta ba gaba yadda na gaya maka.
Haka kawai saboda kai kafi kowa iya taimako sai ka taimaki wanda baka san shi ba?
A'a, abin da yasa na taimaka mata saboda wannan ya shigo layin irin aiki na ne.
To amma ai gashi abinda investigating officer ya rubuta an samu contradiction. Abinda matarka ta rubuta ta ce yar uwarka ce, kai kuma ka ce baka santa ba.
Da gaske ne, abin da ta faɗa daidai ne, abin da ni ma na faɗa daidai ne. Da gaske ban san ta ba kamar yadda na rubuta. Ita kuma iyalina ni ne na gaya mata cewa ‘yar uwata ce kawai saboda in wanzar da saman lafiya tsakaninta da wannan baƙuwa da ta zo.
Abdallah, wallahi ka ci darajar dangantaka, ka ci sa'a kai ɗan uwana ne, billahi lazi. Amma da ba don haka ba, ina tabbatar maka babu abin da zai sanya in ƙyale daidai da inci ɗaya na sauƙi akan wannan kes ɗin.
Amma ina mamaki yaya. Ina mamakin yadda ka kasa fahimtar wannan al'amarin gaba ɗaya. Ka kasa ganewa cewa ni kaina ina cikin alhinin faruwar wannan abin.
Wannan ai ba abin mamaki ba ne. Matuƙar ka san irin ƙaunar da nake wa Kuzaifa, to ba za ka yi mamaki don na tuhumi rasuwar Kuzaifa ba.
To ni me nawa a ciki da aka kani station?
Ke ma fa baƙuwar ki ce. Well, ba na son doguwar magana. Ina tabbatar muku da cewa ba za a rufe gawar Huzaifa ba har sai an gama wannan bincike. Kuma wallahi ku sani ba zan yi sassauci ba akan duk mutumin da ya hana ni ƙarasa rayuwata da dariya ba.
Ina ma magana kawai ka fita da ni daga cikin wannan maganar mutuwar da ake yi. Ka tsaya mana, ina maka magana Abdallah.
Bincike baya tsallake kan kowa.
Me kake nufi?
Abin da nake nufi shine a cikin gidan nan kike. Daga ni har ke ba za mu fita daga zargi ba sai an gama binciken.
Na faɗa maka ka fita da ni daga cikin wannan badakalar saboda ba ni na jajibo ta ba.
Kinga, akwai abin da baki gane ba. Duk lokacin da mutum yake yin bincike baya tsallake ko da step ɗaya, domin idan ya tsallake step ɗaya zai samu matsala akan binciken da yake. Ki ɗauki kanki sa a wannan matsayin ke kike bincike, ke ma za ki zargi kowa da kowa.
Zargi na kake ma kenan ko? Oh, wato lokaci yayi. Wato amfani na ya wuce. Ba abun mamaki ba ne dan namiji ya budilcewa mace a rayuwarta. Wallahi ba abun mamaki ba ne, ba akan ka aka fara ba.
Ai ba yanzu ya kamata ki yi wannan maganar ba. Ranar da kika zo kika tada baƙuwa a wannan gidan, a ranar ya kamata ki fita wannan maganar. Amma yanzu ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Me kake nufi? To kana so ka ce na santa ne?
Sai na furta miki da bakina?
Wato ni na je na ɗauko wacce ta yi kisan kai na ka cikin gidan nan.
Bai kamata ki mamaki dan na zarge ki ba, saboda ni ma ɗan uwana ya zarge ni da irin abin da na zarge ki yanzu. Haƙuri zaki sai an gama bincike. A halin da ake ciki yanzu, binciken gida zan fara. Ta yiwu a gurinki in samu wani abu da zai zama hujja.
Abdallah! Abdallah, ni na kata? Wannan wani irin ka ɗauko mata ka kawo, wallahi baka isa ba.
Amma Abdallah, duk da yake dai ɗan uwana ne, bai kyauta min ba. Ya sa ni in taso musamman in yi wannan tafiya, amma in zo in ga abin baƙin ciki, abin tashin hankali. To amma don me Abdullah zai sauƙi matar da bai santa ba? And again, why the contradictory reports? Shi abin da ya rubuta daban, abin da matarsa ta rubuta daban. Duk yadda aka yi akwai wani ɓoyayyen al'amari a tafiyan nan. Domin wasiƙar da baƙuwar da Abdullah ya sauka ta rubuta, ta yi wani jirwaye mai kama da wanka. Tabbas, ban taɓa baƙin cikin kasancewa ɗan uwa ga Abdullah ba sai ranar da na gaggawar Huzaifa a gabana. Babu shakka in ban da Abdul yana ɗan uwana, tabbas a wannan rana sai dai a rufe su tare da Huzaifa. Kuskure ɗaya sai mun shi ne ya kasa binciko min inda yarinyar da ta aikata wannan laifi take.
Hello? Ni ne nake magana. Ka gane akwai wata muhimmiyar magana nake so mi da kai, za ka iya samu na a gida? To za ka ɗauka minti nawa? Don Allah ka hanzarta, ina jira. Yawa. Husna! Husna!
Gani, ka kira ne ka yi min tambayoyi?
Ba haka ba ne, ina so in gaya miki ne yadda abin ya faru tsakanina da ke. Ya zama tarihi, ki haƙuri komai ya wuce. Kuma in sanar da ke cewa na san inda Suwaiba take.
Iye? Tana ina dan Allah?
Duk da dai ta ce ba sunanta Suwaiba ba, zan gaya miki. Yanzu mu je mu ci abinci tukunna. Ta hanyar wannan dayarin nata da na tsinta, na gano wasu abubuwa game da ita. Wannan dayarin zai ɗauke mai kai mu har inda take. A garin Bauchi take, a wata ƙaramar hukuma. Ba za ta yi wai ganewa ba.
Yanzu me kake so ma?
Abin da nake so shine mai sammako gobe da sassafe mu kama hanya zuwa Bauchi.
Bauchi?
Ƙwarai kuwa.
To, ba komai, Allah kai, Allah ya ba mu sa'ar tafiya.
Da za ki bani dama, da na taya ki hirar da taki zuciyar take.
Fira kuma? Ka ji abin da nake faɗa?
A'a, zuciya ce kaɗai take jin abin da ‘yar uwarta zuciya take faɗi.
Zuciyarka ta ji abin da tawa take faɗa kenan.
Ko kaɗan ba sa ji.
Da za ka bani dama, da ka bani labarin abin da kake ji a cikin zuciyarka.
Zuciyarki ba za ta samu abin da take so ba har sai ta mun alƙawarin wani abu guda ɗaya.
Alƙawari. Nema alƙawari idan dai har abin bai wuce guda ɗaya ba.
Kin tabbata kin yi min alƙawari?
Amma alƙawari.
Zuciyarki nake so ki bani.